Dan Allah, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya taya ni share da wannan bidiyo saboda al'umma su kalla abubuwan da ke faruwa a ƙasar Najeriya kamar yadda aka saba. Ku duba nan ba, ku kalla wannan motan, mota ne na sojojin Najeriya, amma in za ku yi duba bidiyon da kyau, ba za ku ga soja a gurin ko ƙwara ɗaya ba, duka 'yan ta'adda ne duka a gurin, dukkansu 'yan ta'adda ne. Saboda haka al'umma ku sani, wannan ƙasar namu ta Najeriya tana cikin wani hali, sannan kuma mu al'umma karan kanmu muna buƙatar mu ci gaba da addu'a saboda Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye mu. A wayannan kwanaki za ku ji al'umma suna ta ƙorafi, suna ta complain, ana kidnapping mutane. To ba komai ba ne, sun samu dama abin su hannun gwamnati. Ku sani muna cikin wani hali a wannan ƙasan, babu abu da zai iya kare mu da wannan abun illa mu ci gaba da addu'a. 'Yan ta'addan nan fa an san inda suke, duka wayannan 'yan ta'adda an san inda suke, ba wai ba san inda suke ba ne, an san inda suke. Kawai ba za a ɗauki mataki ne kawai a kansu ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya.
Ɗum to kaaƴe na.
A haali ɗum. Ni woni, mbiɗa haala.
Zulkarnain. Ya maaɗa. Allahu akbar.
Duka ba mu san wutan ga solan ga fa. Ba gwamnati ba ne, inda gwamnati ne bai kunnuwa. Rana ne ba wanda ya tare. Muke kamo abin mu, Allah ya ba mu. She cika cikin panelin nan, she zo cikin batirin nan, tayin she kunnu. To shine gwamnatin Niger yanzu ya shiga tsakanin mutane shi da rana. Ya ce ranan nan kana karba wata ka biya shi. Mai rana bai karbe ka kuɗi ba. Wa alaikum salam. A'a, gaya muna, yana nan kenan.
Da yana nan, amma yanzu da sojoji.
Da wa, da kan wa? Wanga dai siyasa ne. Da wa ya sa shi?
Da gwamnati suka sa.
Da wa, wani gwamnati? Wani gwamnati?
Sojoji ke muke suka sun cire.
Na ce wani gwamnati ya sa shi? To, siyasa ya tashi. To, ga wani kuma ya ce salamu alaikum. Aha. Aha, ba haka ba ne. Koro ya ne ne? Wa ya sa, wa ya ce a karbi kuɗin sola? O, Bazoum ya sa, ya ce a karbi kuɗin sola.
Lokacin Muhammadu Yusuf akwai shi. Sannan da Bazoum ya zo, bai cire ba. Da Tchiani ya zo, ban wuce wata 2 da buga Agadez ba. Har yanzu ɗaki da muke zama, duk wata muna biyan jaka 50.
Oh, wato shi Isu ya sa. Bazoum kuma ya zo shi ma bai fite ba. Tchiani kuma ya zo shi ma me? Shi ma yana karba.
Allahu Akbar.
Na can nan nashi da'ifi.
Eh?
Gudan nan magana shi da'ifi.
Wai wannan wancan da'ifi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To, don Allah, ni ma ina zuwa Niger wa, ni ba ni na faɗi ba. Muna zaman lafiya da Tchiani.
Tchiani.
Wallahi, wallahi muna zaman lafiya da shi. Shi yasa mu ne muna, eh? Wallahi muna zaman lafiya, ba wani rigima tsakanin mu. Ba ni na faɗi ba, wai, wai. To amma mu nan kasan Ghana ba wanda ke karban kuɗin sola.
Wallahi sai.
Ko? Ina nake batun solan da ya zo ciki? Na?
Makirci.
Wani makirci don yana da yawa.
Na Karuna kake yi.
Na Karuna, na barakallahu fika. Karuna. She Karuna ya tara. Aziz, kana zuwa ne, ta maka yawa.
Please and please, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo da ya taya ni share da wannan bidiyo, ina so wannan bidiyo ya kai gurin wato 'yan siyasar mu na arewa da su kalla su taimaka ma mutanen nan suna cikin wani hali. Dan Allah, musamman gwamnoninmu na arewa, wallahi tallahi ba mu san wani aiki ne kuke mana ba a arewa. An ce kuna da power a hannunku, power naku babu amfanin komai ne yake mana. Ana ta kashe rayukan mutane, ana ta kashe mutane. Saboda Allah ku duba, bari ku ji da kunnuwanku.
Na tsaro, ya kwamishinan 'yan sanda, ya kwamishinan sojoji, ya kwamishinan duk masu tsaron Najeriya, ya Allah, muna cikin wani hali. A zo a Da muke ciki, a zo a duba halin da muke ciki. Gawakinmu na can cikin daji, an hana mu ɗauko su. Da ma'aikata an kashe, an kashe ma'aikatan da aka turo mana, an kashe mana jama'a suna can cikin daji, an hana mu ɗaukowa. Ya Allah, ka kawo mana agaji, amma da sa hannunku. In kun sa hannu, muna neman gudunmawanku, muna gudunmawanku, muna neman gudunmawanku. Ya ma'aikata, muna neman gudunmawanku.